Fa rikici na shirin ɓallewa a Ibadan bacin da wani mai bautar gumaka ya ƙona Ƙur'ani cikin izgilanci. Kamar ta gani yana live akan TikTok ma fa ya ɗauko Ƙur'anin nan ya yayyaga shi. A yayin da hukumar Dubai su ma suka kama wannan turawan suka kulle su a prison bacin da suka yi wata mata mai niƙafi dariya. To ban fara ta mutumin da ya fara yaga Ƙur'ani. Kuma da kuke gani, wannan mutumin ma an ce bai da addini, yana bautar gumaka ne. Ko mutane da sun ce yi wannan abin ne fa domin kawai ya ɓata wa musulman duniya rai, ko kuma ya tayar da hatsaniya, ko ya tayar da harzoma. Kamar ta gani, babu gaira ba dalili ya ɗauko Alƙur'anin ya fara yayyaga shi, kuma yana kan live kamar da kuke da idanuwanku. Sai da yawa Qur'anin nan filla filla tun daga farko a ƙarshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. I don't know, just I don't know, gashi nan dai ya gama rashin mutuncin da zai yi, sannan kuma a ƙarshe da yana live din ya matsa ya ɗauki wuka ya babbaka masa wuta. Wanda nan take hukumar DSS da 'yan sanda suka shigo cikin lamarin, kamar da ta gani aka kama shi aka yi arrestin ne. Ran musulman da ke jihar Oyo, ko in ce Ibadan, ko in ce Najeriya baki ɗaya ma ya ɓaci a bisa wannan abu, kuma kusan dalilin da yasa yake kenan. Wanda ni a ra'ayina, ko da kai ba musulmi ba ne ba, ko wani addini kake bi, idan ka ga abu ba daidai ba, kamata ya ka kira abin nan ba daidai ba. Ba wai dan ni musulmi ba ne ba, amma bai dace a ce wai ka je ka ɗauko abin da mutane suke ji da shi a addinin su ba, ka zo ka ƙona shi domin ka tayar da hatsaniya. We have to respect each other's religions. Lallai sai ka yarda da musulunci ba, amma kuma ka zo ka ɗauki abin addinin musulunci ka ce ƙona shi, ko ka wulaƙanta shi, ko ka zagi wani abin da musulmai suke karrama, ba abu ne mai kyau ba. Haka zalika kawai kai wa kiristoci makamancin haka. We have to tolerate each other. Shi kuma labarin ta ɓangaren Dubai, kamar ta wannan tura sun je restaurant suna cin abinci, sai ga wata mata da mijinta da niƙafi tana cin abinci, tana ɗaga niƙafin tana cin abinci. Wannan ne fuskar rikodin ɗinta bar sani ba, suka dinga dariya. Nan take hukumar Dubai suka yi arresting ɗinsu. To Allah subhanahu wataala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya, Allah sa mu dace. Kusan da duka akan abin da na gama magana a farko ne nan, ka dinga respecting mutane, saboda ka je ka bakunta, ka je wajen mutane kaga suna abin su, dan baka yin abin ko kuma abin baya bake ka bayar, kuma ka zo ka ci zarafin abin ba, ko ka zo kai da abin dariya, kuma ka zo ka wulaƙanta abin ba. Yanzu ta je ta tarar da musulma tana cin abinci ta niƙab, me ruwanta? Niƙafinta, yadinta, bakinta, abincinta, ko kuɗin ta biya take cin abincin da shi? A'a, turawa nan suka ɗaga kyamara suka ta musu dariya. Ba ai kun ji dariyar ma, ba ku ji da kunnen ku dariyar. Dariyar mugunta. Ta ci abincin ta ƙasar niƙaf ɗin. Su kuma sai suka riƙe ita suna dariya. Kamar ku je irin dariyar muguntar ne da ake, tana dariya tana kyakyacewa kamar ta ga irin abin da wani irin dai abin da mijin dai kamar ga mutum yana abin wauta ko mara basira. Ni dai abu ɗaya da na sani shine ban taɓa ganin wani musulmi da ya zo ya wulaƙanta ba, ban taɓa gani ba, ban ce ba a taɓa yi ba, tunda haka ban san komai a duniya ba, ban san komai ba. Ban taɓa ganin musulmin da ya zo ya wulaƙanta wai Bible ba ko kuma ya zagi Jesus, wato Annabi Isa kenan ko, saboda cewa kuma in dai ya musulmi ne ma zan fito da masa magana abin da ya bai kyauta ba don ba daɗi. Ba na tare da cewa akwai wanda zai wulaƙanta Bible gaskiya a musulmi ko kuma ya zagi wai Jesus ko makamancin haka. Ba na tare akwai wanda zai haka, amma ka san dai tunda baka san halin kowa ba, halin ka ka sani kawai, ba zan iya shaidar kowa ba. Sakon da shine ya kamata mu dinga respecting ɗin abin da mutum yake ɗauka da muhimmanci. Na ɗauki mahaifiyata da muhimmanci, kada wani ya zo ya zaga min mahaifiyata, zan ji ba daɗi. Haka wani ya ɗauki mahaifiyarsa da muhimmanci, kada ka zaga masa mahaifiyarsa. Duk abin da mutum ya ɗauka da muhimmanci ko ɗaukake shi, kai ka kalli abin, in ba za ka yi respect ɗin shi ba, ka koyar da kake da abin, ba matsalar ka ba ne ba. Allah sa mu dace, Allah kawo mana zaman lafiya.